إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko mun bayan godiya da muka yi ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama domin ci gaba da wannan karatu da muka sama kanmu na haddan mutum ɗalibin ilm. In ƴan uwa ba su manta ba, mun gama mustawa na farko, mun yi usul thalatha da arba'un Nawawi da qawail arba'a da nawaqil islam. Wannan dumur riga mun tafi da su ko? Yau da izinin Allah subhanahu wataala za mu shiga littafi na biyu, shine mustawa Thani. Amma a cikin mustawa Thani za mu fara littafin shuruɗu salah. Tunda mun yi hadisi, mun yi aqida, to abin da ya kamata kuma mu taɓa, sai mu taɓa ɓangaren abin shafi fiqhu shi ma, sai mu ga abin da ya kamata a samu shi ma bakin gwargwado. Da farko kafin mu shiga, yau dai 28 ga watan Al-Muharram, daidai hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, yayi daidai da 16 ga watan September, watan tara kenan, miladiya shekara 2020 daidai in ya inganta. To kafin fara karatunmu ya kamata mu yi ɗan tambayoyi kafin mu shiga cikin karatu. Littafin da muka gama na kusa-kusa shine Qawaidul Arba'a. Tambaya na farko da za a yi, Malam Ibrahim, menene ka'ida ta farko take karantar da mu?
Shirka, haɗa Allah tare da wani bauta.
Shi take karantarwa? Malam Nura, kai muwafaka?
Ƙa'idodin shirka da kuma yin shirka cikin bauta.
Malam Ismail, Ka'ida ta farko, menene babban jigo wanda take karantar da mu?
Wai kafirci. Na qawaidul arba ko
Shi ne magana ai, tunaninka ya fita kenan. A natsu da kyau kafin a je karatu. Wannan karatu ne wanda yake ana son in ka iya, tunda an ce matani za a yi ƙaramin littafi, to ya kamata ku natsu gaskiya. In kuma ba za ku iya ba, to za a tsaida karatun sai ci gabar harka na, saboda ina da harkar da nake yi. Eh a'a, ai ba shi kaɗai ake makaratu ba. Kusan dole karatun ana yi kowa da dama ya kamata ya fahimta. In kowa bai fahimta ba, dama an ce karatu in an yi ba a fahimta ba, ko dai malamin da ya karantar bai iya ba, ko kuma ɗaliban ba su mai da hankali ba, ko littafi ya fi ƙarfin ɗalibai. To ina ga littafan da muka ɗauko yan ƙanana ne, sai sa muka ce duk littafan da muka yi a baya mun bar su, yanzu mun dawo fresh. Muna son mu yi karatu ne wanda ya dace, karatu ba tare da an sha wahala ba. Me yake karantarwa?
Ana karantarwa kan kafiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su.
Kun ta faɗa Malam Aliyu, me yake karantarwa?
Ka'idar ta farko shine tauhid, jigo shine tauhidin rububiyya ba shi kadai ba.
Yawwa. Babban jigo abin nan ƙa'ida ta farko take karantarwa shine tauhidin rububiyya. Su kafirai ko kuma wanda suke musulmai, dukkanmu da su Da kafiran da mu ɗin da su duka mun ittifaqin cewa tauhidin rububiyya ana tabbatar ma Allah shi. Kuma su waɗanda suke yin shirka cikin musulmai suna ganin cewa shirka kawai takaito a cikin wannan ne. Wannan shine babban jigon ƙa'ida ta farko. Tauhidin rububiyya. Da mu da kafirai mun tabbatar da shi, abin da ke karanta da mu kenan. Saboda ka karin ma ka zo ka kafa makanka hujjan cewa ai ka tabbatar ma Allah tauhidin rububiyya kai musulmi ne, ba shine kadai ba. Akwai abubuwa bayan gaban ka masu yawa. Shine abin da ƙa'ida ta farko take karantarwa. Ina kuka je? Ƙa'ida ta biyu, wa zai bayani?
Ƙa'ida ta biyu shine abinda musulmai suka tabbatar akan tauhidin Allah tsakanin.
Eh. A'a, wannan ba haka yake ba. Na'am.
Yana magana kan ceto ranar
Suna magana akan ceto ran tashi alƙiyama. Shine tauhid, shine na biyu? A shine. Na uku me yake karantarwa?
A na biyu abin da yake karantarwa.
Me yake karantarwa? Karanta mana na biyu din muje. Wa zai karanto na biyu? Aha, bismillah. Ala Ibrahim.
أن الكفار الذي قتلوا أن تعلم أن
Na'am.
أن تعلم أن الكفار قتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Karanto.
أنهم يقولون ما دعوناهم.
Aha. Wama tawajjahna ilayhim.
وتوجهنا إليهم بالقربة والشفاعة.
Yawwa, kaga maganar shi ta fito. Yasa da mana ce a karanta tun na ga kun jayayya. Maganar shi ta fito, maganar Malam Jabir. Cewa ka'ida ta biyu tana karantar da me suna cewa su ba bautan suke ba. Kar ma kaga an yi ma wani malami sujada ko an yi ma malami wani abin da ya cancanci ai ma Allah ka ce bauta ake. Su a wurin su suna neman su kusanci Allah ya ta hanyar shi, kuma suna neman mai cece su ran tashar kiyama. Shine abin da kansa suke wannan, ba suna bautan shi ba ne. Ka'ida ta biyu babban jigo ita ma ban take karantarwa kenan. Shine ma da tabbatar da cewa me ai ita ceton ma ba a yin ta sai da sharuɗa guda biyu. Shi wanda zai ceton sai an yarda da shi, wai sai me sai an mai izini. Shi kuma wanda za a ceta sai Allah ya yarda da shi. Ka'ida ta huɗu fa.
Ƙa'ida ta
Na'am.
Yana magana akan rarrabuwar mushrikai wurin bauta.
Rarrabuwan mushrikai wajen bauta. Kusan haka ne. Yana magana akan cewa kafirai duk da yawansu.
Wannan na uku ne wanda ya kawo.
Eh, na uku muke magana. Na uku ne ce ko? Na uku kenan.
Na huɗu kace.
Ok, to na kuskure ne. Dama ai ya kamata mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Na uku, yanda ya kawo haka ne. Bakin ne ya faɗi na huɗu, amma ni ina nufin na uku. An fahimta? To na hudun, wani ukun yana nuni akan cewa mai kafirai wannan manzon sallallahu ya same su mabambanta ne. Akwai masu bautan rana, akwai masu bautan wata, akwai masu bautan mala'ika, akwai masu bautan mutanen kirki, annabawa da sauransu. To dukkan sai manzo Allah ya hada gaba ɗaya yaƙe su, bai raba ba tsakanin su. Balle kuma wanda ke bautan waliyi ko babban malami nasu ya ce ai shi ba shirka yake ba. Kaga manzo Allah duka ya hada ya yaƙe su. Kenan manzo Allah bai rabe su ba. Ka'idan kina ba take koya mana kenan. Cewa ba bambanci tsakanin mutum mai bautan mutum dan uwansa da mai bautan mala'ika da mai bautan wani abu daban, dukkan su ɗaya ne. An fahimta? Yawa. Ƙa'ida ta ƙarshe fa. Ƙa'ida ta ƙarshe mai take karantarwa?
Na.
Na'am.
Ƙa'idar ta ƙarshe abin da take karantarwa, mushrikanmu na wannan zamani sun fi yin shirka fiye da na farko.
Na'am. Ya ce ƙa'ida ta ƙarshe tana karantar da mu akan cewa me mushrikan wannan zamani sun fi tsananin shirka fiye da mushrikan baya. Saboda mushrikan baya in suna cikin kwanciyar hankali suna shirka. Amma in sun fada cikin bala'i za su kira Allah kaɗai, ba sa kiran kowa sai Allah. An fahimta? Na'am. Akar makalla wa alaikum salam. An sami zuwa ne? To ina zuwa ɗan tsaye da abin magana alaihi. Ai mu je waje saboda ba za a yi nan cikin masallaci ba, ka san ba a yi a cikin masallaci. To wannan shine ka'idoji da muka karanta a cikin karatunmu na baya. To ban ci a kawo hadda ba ko? Ina dai ƙyale. Wannan shine tambayin da ya kamata mu yi muhimmanci. Saboda fahimtar darasi ya fi fiye da hadda. Mataki na farko dama shine me? Mataki na farko niyya. Gyaran niyya, magana Abdullahi bin Mubarak ko? Mataki na farko mutum ya niyya mai kyau.
Mataki na biyu ya fahimta. Na uku haddacewa. Na huɗu aiki. Na biyar kira. Na shida wanda Muhammad bin Abdul ya kawo shine mai yin haƙuri akan cutar wanda zai biyo baya. An fahimta? To kaga ashe kaidan dama shi sa yau na ce zan keɓance tambayan ba akan hadda da muka alƙawari za mu yi ba, akan me fahimtar darasa. Saboda haka ya kamata kowa ya tsoron Allah ya koma je maraja'a. Me yasa ce ji tsoron Allah? Kar wata rana ka ce mun yi littafin qawaidul arba'a amma kuma ka fahimci komai ba. Saboda haka ƙofa abu da take kamar yadda muka yi bayani cewa duk wanda bai fahimci wani abu a ciki ba, kana karatu ka ga wani abu ya shige, ka yi gaggawa ka nemi a buɗa maka. Saboda me? A tafi tare a tsira tare kuma a gudu tare a tsira tare, Hausa ko? Allah ya ba mu ikon ci gaba. To yau littafin mu risala ce ita ma karama, wanda shi ma da littafin da ya ƙara ya rubuta littafansa guda na makaranta guda uku, ga na huɗu za mu shiga. Wannan karan kuma sai muka ɗauki ɓangaren fiƙihu maimakon ɓangaren aƙida da kuma hadisi da muka yi a baya. To wannan littafi mai albarka an samu wani ɗan ta'aliki akan littafin, ma'ana na yi ɗan ta'aliki ɗan ƙarami ɗan ƙanƙani, wanda ta'alikin ban dai samun suna ba, amma dai za mu karanta a cikin wannan ta'aliki ɗin insha Allah. Littafin ya ce shuruɗu sala, wasu kan ce matnu shuruɗi salati. A littafi matani wanda zai magana akan sharuɗan sallah. Kusan mala ya taƙaita sallah a ciki saboda shine jigo a cikin karatun littafin, amma ba sallah ne kaɗai ba, akwai magana alwala da sauran wasu abubuwan za mu ji a cikin wannan littafi mai albarka. An fahimta? Suna littafin kenan shuruɗu sala, ma littafin da zai magana kan sharuɗan sallah. Sharuɗan sallah za a ba shi ƙarfi a cikin wannan littafin saboda mutane su fahimce shi, su san abin da za su yi sallan sai zama ingantacciya. Idan ka ce a sharɗu ko a shuruɗu, jam'i ne na ashar, jam'i ne na sharaɗi. Idan ka ce sharaɗi shine guda ɗaya, ko da Hausa suna cewa mai sharaɗin kaza shine kaza, ma'ana abin da in baka yi shi ba, abin da kake son ka samu ba za ka samu ba, shine ma'anan sharaɗi. Yasa malamai suka ce mashi wa huwa alladhi yalzamu min adamihi alwujud, ay adamu, wala yalzamu min wujudihi alwujud. Sharadi shine abin da yake lizimtar da rashin sa, rashin wani abu. In ba a sami sharadi ya cika ba, to sallah ma ba za ta samu ba kenan. Sai suka ce wala yalzamu min wujudihi alwujud, kuma ba zai lizimtar da dan an same shi kuma a sami abin da ake so ba, ba yana lizimtarwa ba ne dole. Amma dai idan mutum ya sami sharaɗi, to ana sa ran zai sami abin da yake so ya samu in Allah yarda. In ka zo wuri kaza ƙarfe kaza zan baka kaza, to kaji yanzu sharaɗinka shine ka zo wannan lokacin. In baka zo wannan lokacin ba, kila ka zo kafin lokacin ko bayan lokacin ya tafi, wannan ka faɗi. An fahimta? Shi sa sharaɗi yana da matuƙar amfani saboda ba za a cutar da kowane ɓangare daga ciki ba. To ita ma sallah tana sharaɗin da ya kamata mutum ya kiyaye kafin ka zo ka yi sallah. Ya kamata ka kiyaye wasu sharuɗa sannan ka zamo ka shiga cikin masu sallah. To da ya faɗi ya ce as-sala ɗin nan, da ya ce shuruɗu sala, malamai suka ce as-salatu lughatan, suka ce addu'a. Sallah a lugar larabci shine mai yin addu'a. Idan aka ce addu'a ana nufin as-sala. Wasu ilahan, a istilahin malamai suka ce ibadatun zatu aqwalin wa af'alin ma'luma, awwaluha at-takbir wa akhiruha at-taslim. Malamai suka ce sallah a cikin istilahin malamai na tauhidi, malamai na fiqhu, shine ibada wanda take ma'abuciyan zantuttuka, ma'ana za a yi magana a cikinta na karatu alqur'ani kenan, wa af'alin da kuma wasu ayyuka ko sujada da sauransu duka ma'luma, amma ayyukan da maganganun gaba ɗaya sanannu, ba wani sabon mutum zai zo da shi ba, wanda ke sananne tun daga baya manzan Allah yayi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa awwalu hat takbir, farkonta shine yin kabbaran harama, wa akhiru hat taslim, kuma ƙarshen sallah shine sallamewa. Kaga farkon takabbara, haka hadisi ya tabbata na Aisha, a hadisi na Abu Huraira.
Ko Aisha radiyallahu anha, cewa manzon sallam baya buɗe sallah da komai sai me? Sai kabaran harama. Wata kuma ruwaya aka ce me? Baya buɗe sallah da komai sai me? Sai karatun Fatiha. Mun san da wannan ruwayoyin, mun karanta a cikin karatun Umda, wanda in Allah da muka dawo za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya kansu dalla dalla insha Allah, kamar yadda muka yi a baya. Cewa manzon sallam bai buɗe sallah sai da kabbaran harama. Wannan shine farkon buɗewa abin da ya wajabtar da cewa yanzu an shiga sallah kenan. Shi kun buɗe wannan hadisin Aisha da yake magana kan cewa buɗe sallah da me? Da karatun Fatiha yake yi, tana nufin cewa me? Ma'ana aikin da zai fara yi na karatu ko wani abu yana fara da me? Da karatun Fatiha shi ake fara ji. Amma an ban manta ba, bayan kabbaran harama akwai addu'a na buɗe sallah, wanda ga kamar mazhaban Malikiya ba sa yi. An fahimta? Amma hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira wanda mun karanta shi a cikin karatun Umda shi ma, cewa manzon sallah idan kai kabbara kana yin shiru. Manzo Allah ya ce me? Ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataaya har zuwa ƙarshe. An fahimci wannan? Wannan ta'rifin Ibn Uthaymeen yayi a cikin sharhin Umdatul Ahkam, a cikin Kitabus Salah. Sai mala ya ce to a cikin sharhin nasu sai ce al-islam wal aql wat tamyiz wa raf'ul hadathi wa izalatu najasati wa sitratul awra wa dukhulul waqti wa istiqbalul qibla wan niyya. Yace shar'i daga cikin sharɗanta shine akwai al-islam, sannan akwai al-aqlu, shine mutum ya zama mai hankali, wa tamyiz da tantancewa, mutum kada ya zama wani bai tantance gaskiya da abanan bai tantance abin da ke daidai da wanda ba daidai ba, wa raf'ul hadathi da kuma ɗaukake hadathi idan yayi ba haya ko ya fi tsari to ya tabbatar da ya wanke, ko kuma raf'ul hadathi wanda yake za mu ji shi a cikin magana shine alwala kenan. Wa izalatu najasati, na'am, da ɗaukake najasa, wa sitratul awra da sitrata al'aura, wa dukhulul waqti da kuma shigar lokacin sallah, wastiqbalul qibla da fuskantar alqibla, wan niyya da niyya. Wannan su ne sharuɗa na sallah. Kafin sallah ta zama mai kyau sai waɗannan abubuwan duka sun yi kyau. An fahimta? To shar'i na farko da ya kawo al-islam, sai ce wa didduhu al-kufr, kishiyansa shine kafirci. Mun san al-islam ko? A cikin littafin Usul Thalatha ya mana ta'rifin menene islam. Ya ce al-islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Shi musulunci shine mutum ya miƙa wuya zuwa ga Allah da kadaita shi, da kuma wal inqiyadu lahu bit-ta'a, da jawuwa da ya masa da'a. Ma'ana duk abin da Allah ya ce kai kawai ka miƙa wuya za ka yi, shine ma'anan istislam, wai abana inqiyadu lahu bit-ta'a. Wal bara'atu min ash-shirk, mutum kuma ya zama yayi bara'a da shirka. Me bara'a? Shine ku hannu riga da shirka, baka ba shirka, wa ahlihi da masu shirka. To wannan shine lokacin mutum ya zama musulmi. Kaga shar'i na farko shi ma ba aiki ne, sai ka zamo ko da yaushe duk abin da Allah ya ce kai ka kiyaye, kuma baka tare da mushrikai da shirkan gaba ɗaya. To wannan ka sami shar'i na farko, ka zama musulmi kenan yanzu. Yanzu ka zama musulmi wanda in yayi sallah tun da musulmi za a iya karɓa mashi. Amma ka samu matsala, mutum na zuwa wajen boka, mutum na wasu abubuwa na shirkoki, ko yana wasu abubuwa wanda mai zai bata mai sallar shi ko da yayi misali. To kaga a nan an samu matsala. A ga shar'i na farko mutum yayi feluwa, to in kai feluwa a nan kuma an samu matsala. Ana tare da mu? Ala a can yake cewa fa arkanul islam khamsa: shahadatu an la ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamus salah, wa ita'iz zakah, wa sawm Ramadan, wa hajjul baiti, wa Hajj baitillahi alharam. Ya kawo rukunan musulunci wanda abin da mutum zai ne zama musulmi cikakke. To kuma daga ci akwai sallah, kuma sallah in ba ta karbuwa ya nuna cewa akwai matsala kenan, ko ba ka ba? Yawwa, mun ji hadisi ya ce mai tushen musulunci shine sallah. Allah ya samu yi ta da kyau. Saboda haka musulunci shine mai shine jigo na farko. Mala ya ce wa didduhul kufr, kishiyansa shine kafirci. Shi kuma kafirci, Sheikh Salih Al-Fauzan ya mai ta'arifi yake cewa al-kufru adamul iman, shine rashin imani billahi da Allah wa rasulihi ko wa rusulihi da manzanninsa, sawa'un Kana ma'ahu takdhib aw lam yakun ma'ahu takdhib. Daidai ne kafircin da mutum ya ta annabawan gaba ɗaya ko bai kafirta ko bai ƙaryata su ba. Wannan ya zama mutum shine kafirci. Rashin imani wanda ya tattaru da wani mutum, rashin imani da Allah da manzanninsa. Ya ce daidai ne ya tabbatar da mai ƙaryatawa ko bai tabbatar da ƙaryatawa ba a wajen kafirci. Duk dai mutum ya zama mai ya zama musulmi kenan in dai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Kaga kenan sai ka kiyaye ka zamo yana ka zama musulmin, kuma kiyaye mai kishiyar musuluncin shine mai kafirci. Duk abin da zai sa ka yi wasu abubuwan da za ka shiga musulunci, ka fita daga musulunci, to ka kiyaye su, saboda in kai sallan ta karbu. An fahimci wannan jama'a? Shi yasa muka yi mai nawaqil islam, saboda ka sa abubuwan da suke sa mutum ya zamo ya fita daga musulunci, saboda ka kiyaye su, kakka zo kai sallah kuma zamo a sama matsala, saboda shine tushe. Ka gina komai naka akan imani, to shine fa lokacin musulunci ne ya tabbata. Kaga cikin arkanul islam me farko abu ne fara zuwa? Shahadatu Allah ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah, saboda tabbatar tauhidin. An fahimta? Wa didduhu al-kufr. Sai ya ce wal kafiru amaluhu mardudun, shi kafiri aikinsa abin maidawa ne. Wala tuqbalu salata, wala tuqbalu salatu illa min muslimin, ba a karɓan sallah sai daga musulmi. Ma'ana mutum musulmi shine in yayi sallah za karɓa masa. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan hakan faɗa Allah madaukakin sarki, wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ce duk wanda ya so ko ya riƙe wani musulunci a matsayin addini, to ba za a karɓa mashi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma ran tashar kiyama zai zama daga cikin masu asara. Kaga ashe inda mutum zai bautan Allah amma ba da yadda musulunci ce ba, aikin banza yi. Saboda haka shi sa magana kan ne bid'a da sauransu ya kamata mutane su kiyaye. Suratu Ali Imran ayata 85. Wal kafiru amaluhu mardud walau amila ayi amalin, shi kuma kafiri aikinsa abin maidawa ne ko da ya aikata kowane irin aiki. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan cewa aikin kafiri an maida masa, faɗa Allah madaukakin sarki, ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallah. Allah ya ce baya kamata ga mushrikai a ce za su raya masallacin Allah, shahidina ala anfusihim bil kufr, alhalin suna shaidar da kafirci akan kawukansu, ma'ana sun yi da cewa su sun kafirce ma Allah. Ulaika habitat a'maluhum, waɗannan su ne wanda ayyukansu ta lalace, wa fin narihum khalidun, kuma za su dawo a cikin wutan jahannama. Kaga Allah ce ne ayyukansu sun lalace. Kenan ko da kafir ya gina masallaci yana ganin kamar masha Allah yayi wani abin da ya dace, eh idan mutane abin da ya dace, amma a wurin Allah bai da bukatarsa. Saboda me? Saboda asalin inda wannan ibadan da yayi wanda ke gani yayi musulunci, inda zai tsaya babu shi. Kamar mutum ya gini akan ruwa ne, haka yake. Saboda me? Asalin tushe ya kamata gina akan me? Akan musulunci, akan imani. To babu imani, kaga ko an ginin rushewa zai a banza. Isa Allah ce me? Ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. Waɗannan su ne ayyukan sai lalace kuma a cikin wutan jahannama za su dawama. Isa ashe kun ga duk wanda zai karantar da wani ibadoji ko wata fiqhu ko wani abu nan bai gina mutane akan aqida ba, yana ne ƙoƙari ya gina masa wani abu ne. Amma musulunci bai zaunawa sai da me? Sai da aqida mai kyau. Manzo Allah ya ba labarin wasu mutane za su yi sallah mai kyau. Manzo Allah ya magana kan khawarijawa ya ce mai tahqirun salatakum bi salatihim. In ma kuka sallan su za ku mare na sallan kuma. Amma kuma tare da haka yamruquna min ad-dini muruqu sahma min ar-ramiya. Za su dinga fita daga musulunci kamar yadda kibiya take fita daga me? Daga abin, daga baka. Saboda me? Sallah ne bata yi kyau ba? A sallah ta yi kyau, amma aqida ne ba kyau. Kun ga wannan shi ma duk wani aqidan shi bai kyau ba, imaninsa bai zamo ya zauna ba, to sallan fa ana yin ta ne kawai. Haka jama'a ya kamata kowa ya koma yayi karatun tanasu, ka san addininka. Ana ba da hankali akan boko ko ana ba da hankali akan mai karatun larabci, amma sai a manta da aqida. Wannan matsala ce ba karama ba. Allah ya kare mu. Mun dai ji Allah ya ce me? Waɗannan suna ayyukan su lalace kuma ran tashar kiyama su zama cikin me? Cikin wutan jahannama. Suratul Tauba aya ta 17.
Wa qawluhu ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Da kuma faɗan Allah madaukakin sarki dake cewa sai muka gabatar da abin da suka gabatar na daga aiki, sai mu sanya shi ƙura abin sheƙewa. Ma'ana kafirai ko mutumin da ke mai imani ba mai kyau ba, imaninsa ba irin na manzan Allah ba, yana cewa shi musulmi ne amma imaninsa ba irin na manzan Allah ba, aqidansa ba irin na manzan Allah ba. Saboda wancan hadisin ya fasara hakan ko su ma suna cewa musulmai ne khawarijawa, amma suna ganin musahabbai ma suna da rauni akan musulunci su. Saboda me? Saboda tsanani su, mutum ma yana shan giya kawai kafiri ne, saboda ya kafirta a wajen su. An fahimta? To amma tare da tsananin wannan addinin, duk da tsananin wannan addinin nasu, tun da aqidan ba irin na manzan Allah ba ne, aqidan ta ban mata irin na manzan Allah, tare da hakan ba sa cikin musulunci, haka manzan Allah ya tabbatar mana. To kaga su ma waɗannan za a gabatar da abin suka gabatar na aiki, sai a sanya shi ƙura abin shi, mana a nuna mutane bai da albarka a wurin Allah, bai da amfani, ba zai amfanin da suka yi ba. Kenan ashe in kana son aikin ka ya zama wata tashar kiyama za a kalla a ce ga aikin wani kuma zai shiga aljanna, to ka tabbatar da ka gina shi akan aqida mai kyau, ka tabbatar musuluncin ka ya zama zaunanne. Yasa ba ƙaramin fiqh ba ne ka ga malami ya irin wannan karatu, a ce malami ya rubuta irin wannan littafin, wallahi ba ƙaramin malamin da ya san addinin musulunci ba ne, saboda ga aqida ga kuma fiqh ya sani. An fahimta? Allah ya sa mu dace, Allah ya saba mu daga ciki. Suratul Furqan. Qawluhu ash-shartu Thani, fadansa da yake cewa sharadi na biyu al-aqlu wa didduhu al-junun. Sharadi na biyu shine hankali, ko shine sharadi na biyu? Sharadi na biyu shine mai hankali, kuma kishiyansa shine hauka. Kishiyansa shine hauka. Wal majnun marfu'un anhu al-qalam, shi kuma mahaukaci an ɗaukake alƙalami a kansa hatta yufiqa, har sai ya waraka. Wa dalilu alhadith, dalili akan hakan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rufi'at al-aqlam an thalathatin, an-na'imu hatta yastayqiza, wal majnun hatta yufiqa, was-saghiru hatta yablugha. Hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi nuna akan cewa me hankali yana buƙatar me mutum sai ya zama cika, hankalinsa ya zama cikakke, sannan ibada zai karɓu. Manzo Allah yake cewa an ɗauke alƙalmuna akan me mutane guda uku. Na farko mai bacci har sai ya farka. Malamai sun sa maganar sharadi a cikin shi ma. Kar mutum ya zo ga lokacin sallah ya ce bar in kwanta. An fahimta? Sai dai in baccin ciwo wani abu ne daban. Wanda ya kwanta lokacin sallah ya shigo, wannan yayi ganganci. Kaga da abin da same shi shi ya ja. Amma mutum ya kwanta lokacin sallah bai yi ba, da sauran lokaci ya kwanta amma bacci ya dore, wannan kaga ya shiga ciki. Mai bacci har sai ya farka. Shi yasa manzo sallallahu ya hana bacci lokacin sallar magriba, bayan sallar magriba, saboda me? Ƙarancin tazara tsakaninsu da me? Da isha'i. Saboda haka sai an kiyaye. Kar mutum ya zo kawai yana ganin gashi saura minti kaza a kira sallah, wai ya ce barin kwanta. Wannan kaga zai ja maka shi ya rasa sallah. To kaga wannan ganganci ne. Kaga in yi wasa gangancin shi zai hana ya sami me wannan garabasa. An fahimci wannan jama'a? Saboda sai an ga ana kiyaye, ana fahimtar hadisai, shi za ka fahimci yadda ma za ka gudanar da abinka. Hadisi manzo ya ce kar a yi sallah, wai kar a yi bacci bayan sallah magariba, yana daga cikin fawaid ɗinsa shine me? Cewa ƙarancin tazara tsakaninsu da isha'i. In mutum ya kwanta zai zarcewa. Sai aka ce ka je kai ta duk abin da za ka yi saboda ka sami lokacin sallan isha'i lafiya lau. Ana kuma sallar isha'i ya ce ya hana me? Ya hana hira, sai dai mutum da iyalinsa. Amma mutum ya fita waje je ta yawo can, shi kuma zai iya sa kila ya je ya yi kuma abin da zai gaje zo in ya kwanta kuma ya sallar isha'i asuba. Yasa kuma sai ya hana, sai dai mai iyali, saboda shi mai iyali ibada zai yi. Shi ko wanda zai fita waje shi ta wasu abun nan kila ma zunubi zai je ta yi. An fahimta? Allah ya kiyaye. To wannan kaga mai bacci har sai ya farka, an ɗauki alƙalami a kansa, ba za a rubuta mai zunubi ba har sai ya me? Har sai ya farka. Lokacin da mutum ya kwanta bacci sai wani banna, kila wata kwalba tana kusa da shi, ya mulmula ya mulmula a cikin bacci har ya haure ta ya fasa ta, ba za ce sai ya biya ba. A ka'ida ba zai biya ba, saboda mai yanzu an ɗauki alƙalami a kansa, ba za a rubuta mai zunubin ya fasa kwalban wani ba. An fahimci wannan jama'a? Saboda haka mai bacci har sai ya farka.
Wal majnun hatta yafiq, hatta yufiqa, da kuma mahaukaci har sai ya warke. Mutum mahaukaci ya taho da sanda ya rafka ma wani, ba za ce ai a rama mashi ba. In aka rama mashi to an sami mahaukata guda biyu kenan, mahaukaci mai duka mai lafiya da kuma mahaukaci mai duka mahaukaci. An fahimci abin da nake nufi? Saboda haka mahaukaci in dai wani abu ko yake ibada saboda haukan, to shi ma menene? Shi ma ɗauke alƙalami a kansa. Amma shi ma akwai sharaɗi, wanda ya je ya sha wasu abubuwa ya sabbaba mai hauka, wannan ba zai shiga cikin wannan matsalan ba. Wanda ya je mai ya sha wasu abubuwan suka sabbaba mai sanadiyyar ya haukace, to wannan ba zai shiga cikin wannan garabasan ba. Yasa manzon sallallahu yayi bayani akan wanda rashin lafiya ya same shi yana aikin ibada, ko ya me yana cikin aikin ibada sai rashin lafiya ya same shi hana shi, za a ci gaba da rubuta mai lada. Haka ma wanda ke aikin zunubi sai me rashin lafiya ya same shi, rashin lafiya ko iri, hauka ma rashin lafiya ne, a rashin lafiya na ƙwaƙwalwa ne wannan, shi ma za a ci gaba da rubuta mai ladansa in dai hauka ne na daidai wa daida, ma'ana wanda yake ya bai da sababi na mai na ganganci. An fahimta? To haka kuma idan ya zamo ya sababa mu kan hauka, a ɗauki malakalan ba za a rubuta mai zunubin rashin ibadun da ya bai ba nan gaba, wannan malamin suka ce ba za a ɗaukake mashi ba saboda shi ya sababa mu kanshi. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai a kiyaye shi ma wannan matsala. Saboda haka mahaukaci har sai ya warke, wasagiru hatta ya bulgha, da kuma ƙaramin yaro har sai ya balaga. Yaro har sai ya balaga. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud an tariqi Ibn As-Sarhi wa huwa Ahmad bin Amri. Abu Dawud ya fita da shi daga hadisi, daga wa? Daga hadisin Ibn Sarh, ma'ana ya karbo daga malamin sa Ibn Sarh, shine wa? Shine Ahmad bin Amri. Bilafzin, amma shi da lafazin cewa Annabi Abbasin qala marra Ali radiyallahu anhu bin Abi Talib radiyallahu anhu bi ma'ana Uthmana qala aw ma tadhkuru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala rufi'a al-qalamu an thalathatin عن المجنون المغلوب على عقله حتى يفيق, وعن النائم حتى يستيقظ, وعن الصبي حتى يحتلم. قال صدقت. قال فخل عنها. Wannan hadisi Abu Dawud ya fita da shi. Sababin hadisin shine wata mata mahaukaciya aka ce ana tunanin ta yi zina, za ka ɗauko ta za a mata bulala na mazinata. Shi an taho da ita, sai Ali bin Abi Talib yake cewa yanzu kun manta cewa manzon sallallahu ya ce an ɗauki alƙalami akan mahaukaci wanda haukan yarin jaye tunaninsa, kagan shi ma eh fasara na ko kada zama mahaukaci ne wanda zai iya abubuwa lafiya lau, kawai sallah ta zo kawai ce shi ai mahaukaci ne, misali irin wannan. Kaga wannan shi ma bai shiga ciki ba. Isa anan hadisin ya ce mai wanda haukan yarin jaye mai yarin jaye kwakwalwarsa har sai ya warke, sannan kuma mai bacci har sai ya farka, sannan kuma yaro hatta ya talima, shi kuma ya kace har sai ya yi mafarki. A ƙarshe ma ƙara fasar wancan, sai yaro ya balaga kenan, ma'ana ya kai matakin zai mafarki, mafarkin saduwa da wata. Qala sadaqa, sadaqa sai ce kai gaskiya. Qala fa khalla anha, fa khalla anha, sai suka sake ta, suka ƙyale ta, saboda yanzu me tana da matsala wanda zai hana a mata haddi, an ɗauki alƙalamin haddi a kanta yanzu saboda haukan da take da shi. An fahimci wannan hadisin? Kaga aikin sahabbai ya ƙara fito mana da hadisin ƙarara. Fahimna hada wannan hadisin. Na'am, qawluhu ash-shartu thalith, maganan malam cikin shar'i na nawa? Na uku, ya ce at-tamyiz, tantancewa. Wa didduhu sigar, kishiyansa shine me? Yaranta. Wa hadduhu 7 sinin, haddin yaranta shi lokacin da kai shekara 7. Yaranta wani za a ɗaukake, za a ƙyale ka kawai kai ta abin da kake yi misali.
Ya kare ai fada ci ba a yin kaza, ba a yin kaza, irin wannan. Haddinsa shine mai shekara 7. Ana tare da mu jama'a? Haddinsa shine shekara 7. Thumma yu'maru bis salati, sannan kuma sai a umurce shi da sallah in ya kai shekara 7 kenan. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa murru abana'akum bis salati li sab'in, umurci ƴaƴanku da su yi sallah idan sun kai shekara 7. Wadribuhum wadribuhum, ba sai mai ruwa na kuma ya ce yawa, wadribuhum alaiha li ashirin, kuma ku buge su akanta idan sun kai shekara 10. Wa farriqu bainahum fil madaji, kuma ku raba tsakanin su wurin kwanciya. Qultu, sai nace akhrajahu Ahmad an tariqi Waqi' bin Jarrah. Ahmad ya fitar da hadisin daga hanyar malamin sa Waqi' dan Jarrah, juz'i na 12 11, shafi na 284. Sannan kuma ya fitar da shi har yanzu an tariqi Muhammad bin Abdurrahman At-Tufawi, ya fitar da shi daga hanyar kuma Muhammad bin Abdurrahman At-Tufawi, shi kuma juz'i na 11, shi ma shafi na 369. Sannan wa Abu Dawud an tariqi Mu'ammil bin Hisham, ya fitar da shi daga hanyar Mu'ammil dan Hisham, shi kuma juz'i na 1, shafi na 200, wadda ke bayan mun ga faɗin wannan shafin ba ko, shafi na 239. Ana tare da mu? Sai malam zai sharhi akan wannan littafin, yake cewa wadribuhum ay al-aulad, ma'ana ku bugi yara, alaiha akanta, ai ala tarki sala, ma'ana ku buge su akan barin sallah, wahum abna'i 10 sinin, idan sun kai shekara 10, li'annahum balagu wa aw qarabul bulugh, domin su a lokacin suka kai shekara 10 sun balaga ko kuma sun kusa balaga. Wa farraqu, cewa farraqu ɗin nan a cikin hadisin ya ce amrun min at-tafriq bainahum fil madaji, al'amari ne zai magana akan ne, umarni ne dake magana akan raba yara a wajen kwanciya, ai al-muraqit, ma'ana wurin kwanciyansu. Qala Mannawi fi Fath al-Qadir sharh al-Jami' as-Saghir, Mannawi ya faɗi a cikin Fathul Qadir wajen sharhin me, sharh al-Jami' as-Saghir, littafin Jami' as-Saghir, ya ce ai farraqu baina auladikum fi madaji'ihim, ku raba yaranku a wajen kwanciyansu, allati yanamuna fiha, wannan suke kwanciya akanta, idza balagu asharan, idan sun kai shekara 10, hazaran min ghawa'il shahwa, saboda jin tsoron kada a sami me wasu rinjaye na sha'awa. Wa in kunna ikhwa akhawatin, ko da sun kasance ku ƴan uwan juna ne. Qala Tayyibi, Imam Tayyibi mai sharhin Ma'alim Sunan, sharhin Abi Dawud, yake cewa jam'u bainal amr bis salah wal farqu bainahum fil madaji' fi tufuliyya ta'diban lahum wa muhafazatan li amri llahi kulli. Yake cewa yanda manzala ya hada tsakanin umarni da yin sallah da kuma raba tsakanin wurin kwanciyar yara a halin suna yara yara yan ƙanana, ya ce wannan ladabtarwa ne zuwa gare su saboda kiyaye umarnin Allah. Wa ta'liman lahum wal mu'ashara bainal khalq, da kuma karantar da su da kuma nuna mai zamantakewa a tsakanin halitta gaba ɗaya. Wa Allah ya ƙifu mawaƙifar tuhuma a tuham, domin kan su fada wani wuri inda za a yi sami tuhuma ya faɗo ciki. Fa yajtanibu al-maharim, intaha. Sai su nisanci ne abubuwan da aka haramta musu. Wannan magana ya ƙare. Ma'ana yanzu an ce a raba tsakanin yara wajen kwanciya saboda kada faɗa cikin tuhuma, domin halin muke ciki a yanzu, mun san cewa yanzu ba irin da ba ne.
A da za ka ga wasu abubuwa sun tafi lafiya lau, amma ba yanzu ba. Wannan zamanin yana ke kallace-kallace da ɓata ma yara tarbiyya, za ga bin yayi yawa. To wannan zamanin shi fi cancanta a yi wannan fiye da zamanin su manzan sallah a baya. In dai manzan sallah zai ci arba yara a halin kwanciya wancan shekarun baya da suka wuce shekara 1440 da wani abu, an ci araba su, to wannan zamanin ko shi fi cancanta saboda lalacewan zamani. Saboda kar mutane su fada cikin me abubuwan tuhuma, kar ya zama ka kasa ɗora yaranka kana ganin wani abu na aukuwa ko na makamancin wannan, ko kuma kai a tuhume ka da cewa gashi yaranka sun girma amma suna tare da Allah ma ana samun matsala, kaga za ta tuhume ka kai makaran kanka kenan. To kar mu ta fada cikin wannan, saboda haka ne manzon sallallahu alaihi ya nuna mana ladabtarwa a gare mu da su yaran gaba ɗaya. Qala al-Khattabi, haka ne Imam Khattabi da ya ƙara cewa qauluhu sallallahu alaihi wasallam idza balagu 10 sinin, ma'ana idan sun kai shekara 10 fadribuhum, nan sai kawo fadribuhu, ku buge shi alaiha akan sallah, ya dillu ala ko ghiladu al-uquba lahu, ma'ana yana nuni akan cewa mai tsananin uquba akan sa idza tarakaha, idan ya bar sallah mudrikan, a lokacin da suke ta, lokacin sallah yayi kuma lokacin ya kai balaga amma kuma sai ki, to a buge shi a wannan lokacin. Wa kana ba'du fuqaha ashabu Shafi'i. Okay, nan na shiga wani abu nan ban son ka wannan magana ba, ashe ban yanke shi da kyau ba. To wannan shine a takeice ina ga abin da ya kamata mu tsaya akan sa kenan. Ma'ana manzon sallallahu ya nuna cewa yara ana koya musu wani ladabi na sallah tun suna yin shekara nawa? Shekara 7. Shekara 7. Ana dukan su in sun yin sallah in sun kai shekara nawa? 10. Bismillah. Na'am. Saboda haka kaga ya kamata iyaye su kula sosai. Saboda yanzu muna barin yara su yi shekarkaru ma ba a kula da su akan sallah. Ya kamata mutum zai zo masallaci yana da yaro wanda ya kai shekara 7, ka riƙo mai hannu ku zo masallaci da shi. Za ka bi iya sallan ba, za ka ce zai dami mutane. A'a, wani lokacin ba damun mutane yake ba, yana koyon sallah ne. Ka san wani idan yana da yawan fushi, to za ga yara ba su iya zuwa kusa da shi. An fahimta? Mun tabbatar da hadisai sun tabbata masu yawa akan zuwan yara masallaci. Daga ciki akwai hadisin Umama. Wancan hadisin da manzon sallallahu ya ɗauki Umama jikanyansa, ya zo masallaci ita jaririya ma, ba ma yarinya ba. Aku yanzu aka ce liman ya zo da yarinya jaririya zai yi sallah a gaban jama'a, sai aga kaman ya cika son yara. To manzon sallah ya zo jaririya ya yi sallah, suka ce idan zai yi ruku'u ya aje ta, in zai dago daga sujada sai ya taso da ita, haka yake har ya gama sallah. Sannan hadisi ya tabbata cewa Hassan da Hussein suna shigowa masallaci. Har wata rana an zo masallaci ana cikin sallah, ɗaya daga cikin su ya shigo masallaci, manzo Allah sallallahu yayi sujada sai ya hau bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya daɗe ya ruku. A wata ruwa aka ce hawar sahabi ya dago ido ya ga mai hana manzo Allah ya taso daga sujada, sai ga dan Fatima ya hau bayansa. Daga ƙarshe daga baya ya masu maganan cewa kun gana daɗe a cikin sujada, suka ce ɗana ne ya hau bayana, sai na ji ƙyaman in tunkuɗe shi, na ƙyale shi ya gama biyan buƙatansa, ya sauka da kanshi sannan na tabu. A in wannan karan ne zaka game mutane musamman masu zafin zuciya za ga ba su san irin wannan abubuwan. Aka kawai kaga shi malam saboda kawai nuna mu kowa ya fi kowa yara, amma ba mu wahala yake a cikin sallah. To kaga duk waɗannan hadisi na su iya kwantar ma mutane da hankali ko kuma su ƙara mutane ilimi akan mai zuwa yara masallaci. To kaga in muka kalli waɗannan guda biyu da muka ambata yanzu, duk waɗannan ma ba sun zo don sallah ba ne. Ko sunan sallah suka zo? Waccan zuwa ita aka yi, wannan kuma ya zo a lokacin ma ba sallah ya zo yi ba, shi kawai da hawan bayan manzala kawai zo ya zo yayi kawai. Kaga bai kamata takin sallah ba. To sannan in muka zo kaga in muka kalla wanda ya kai shekara 7 ya wuce wani matakin. Saka koda na sallah na wasa, zaka ba irin na wancan ba. Kasan wani shi misali da yaro zai zo Ya zo bayan an kabbara sallah biyo gaban ku ne ya dinga wucewa bayan mamu misali, shi zai jawo shi. Kuma gaba bi ta gaban mamu bai da matsala in dai ba bi ta gaban liman ba. Gaban liman shine mai matsala. Saboda in za sa sutura ana son a sawa gaban liman ne kawai, ba gaban mamu ba. Saboda ka mamu dan an bi gaban su ba matsala. Shi yasa Imam Malik, Allah ya ji kansa, ya buɗe wani babi a cikin littafin Muwaddansa, ya ce me babin da ke magana kan halaccin bi gaban mai sallah. Sai kawo hadisin Abdullahi bin Abbas cewa wata rana an za su na cikin sallah, Abdullahi bin Abbas ya zo cikin sahu ya keta wanda daga cikin sahu ya wuce gaban su kawai. Ya je can suke dabban sa tana kiwo, shi kuma ya zo shiga cikin sahu ya samu sarkau ya ce muka gama sallah ba wanda ya mai inkari, in ji Abdullahi bin Abbas. Da a ce bi gaban mai sallah mamu kuskure ne, da sahabbai sun mai ca ce mai ai bai da kyau. Amma duka ba wanda ce komai, ba wani zai ce manzo Allah kaga abin Abdullahi bin Abbas sai kaga sun tabbatar da cewa me ba matsala kenan. An fahimci wannan? Saboda dan an zo da yaro masallaci, kila yana tashi ya je can ya dawo, ya je can ya dawo, ko kuma ya haye bayan babansa, ko kuma ya hau bayan wani mutum daga cikin masallata, da Allah kaka jawo shi dan uwa. Ka gode ma Allah, Allah ya baku yaya. Wannan cin na nema wallahi bai samu ba. Gode ma Allah. Har Allah ya ba mu ƴaƴan da za mu zo musu masallaci. Ai alhamdulillah. Wallahi wannan ne ma da kuɗi zai iya sayan yaro, da kuɗin shi da ya mallaka zai ba da gaba ɗaya, sai dai fara neman sabon kuɗin. Amma bai samu ba, kai ku kyauta Allah ya baka. An fahimta? To manzo Allah da ya ce mai ku umurce su da sallah suna yin shekara nawa? 7. Yace ku duke su akan ta in sun ki, in sun kai shekara 10. A ga wannan babban aiki ne. Yanzu da yaro ya zo zai ba zai sallah ba, ya ce me? Sai a ce ai yaranta ne. Yaranta ne, amma ka tilasta shi ne makarantar boko. Haka za a ɗauki wanda zai kai shi makarantar boko kullum, kila cikin masu aiki, za ta ɗauke shi ta kai shi makarantar boko kullum ba daga gaba. Har ma biyan ta za a yi. To me zai sa kai in kana ofis ba za a sami wanda za ta dinga kawo shi masallaci ita ma ana biyan ta ba? Maganar gaskiya ne jama'a. Wani lokaci ana yin abu da ƙwaƙwalwa ma sai ka fahimci da ƙwaƙwalwa ma sai ka kawo abin nan. In dai masallaci makarantar boko ana ganin akwai amfani nan gaba, saboda ka aka sami wata wanda ta dinga kai shi makarantar boko a dinga biyan ta kullum za ta kai shi ta ɗauko shi. To why not a sami wata ita ma ta dinga kawo shi masallaci ko wani ga maƙota nan da yawa, kila za a samu maƙoci wanda shi ne shi ba ma'aikaci ne irin naka ba misali, kila shi wani lokaci zai iya daɗewa a gida ma bai je wani wuri ba. To dan Allah wani zaka je masallaci ga ɗana wani ku je masallaci da shi. In ya saba ya iya sallah, wata ran ba maƙocinka baka shi zai sallah, kuma a lokacin da tana da baban shi. Amma matuƙar bai tuna da Allah lokacin baban na da rai ba, har ya girma ya zamo irin wanda ko in kula da addini, to kai ma za a manta da kai baban, kaga kai asara kenan. Allah ce idan dan adam ya mutu dukkan ayyukan sun yanke sai daga cikin guda uku: sadaqatul jariya, ko ilimi wanda ke amfani da shi, ko wani ɗa nagari wanda ke mai addu'a. Saboda haka kar mu yi ƙasa a gwiwa ƴan uwa, mu karanta da ƴaƴanmu addinin Allah fiye da yadda muke karanta da su ko neman rayuwar duniya. Neman rayuwar duniya, dina kai da koya ma yaro neman rayuwar duniya ba zai ci abin da Allah ya rubuta masa ba. Amma addinin Allah kuwa, matuƙar ya mutu bai da addinin Allah, to ka tabbatar da cewa ya asara gidan da ba a dawowa idan an tafi, kuma dawama ake a cikinsa. An fahimci wannan? Wannan shine a taƙaice. Wanda ka kamai asara. Abin muka faɗi daidai Allah sa cikin mizanin ayyukan mu, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai dai wannan karatu, wannan karan za mu na tsallake kwana ɗaya ne, ba za mu yi kullum kullum ba. Kwana ɗaya ne muka tsallake, mun bashi kwanan muraja'a. Saboda haka da mun zo sai mun yi tambaya, in Allah da kai kawo mana kaza, kai kawo mana kaza, haka nan sannan mun fara karatu. Saboda haka mun bar kwana ɗaya yanzu na muraja'a. Gobe kenan babu, sai kuma jibi ranar Juma'a. An fahimta? Insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.